Wanda aka yi mai hukunci kai tsaye binarin cewa wane ɗan wuta ne, kaman wa Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul. Wannan kai tsaye Ƙur'ani ya ce ɗan wuta ne. Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Kaga waɗannan da suka zo da kiran ƙarya, to wata gayya ce daga cikinku. Yaƙi aka tafi, aka samu matsala, Aisha aka baro ta a baya, wanda malam zai zo ya bayyana mana wannan. Ba na son in tsakura mana mu shanye lagwada da garɗin. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Nan da nan dama munafukai al'adansu duk sanda za a yi tafiya irin wannan suna baya, sai ta zagin annabi da sahabbai, sai ta gulma, suna zige mutane. Yana daga abin da ya taimaka ma karyewan yaƙin annabi a Uhud, ai makircin Abdullahi dan Ubay dan Salul da 'yan gayyan shi. Annabi ya fito da sojoji 900. Kafin a isa Uhud, Abdullahi dan Ubay dan Salul ya zige sojoji 300, ɗaya bisa uku ya mai da su gida. Annabi na kuzo suna a sun gamsu da shi. Shi yasa ka ganka har da Allah madaukin sarki ya azarta ka yin imani, yanzu kana da imani, kana ayyukan imani, gode ma Allah. Inda Allah ya yi ka wancan lokacin ƙarshenta, wallahi al'adim kana cikin magoya bayan shi. Ka gode ma Allah. Muna fahimtar wannan da kyau jama'a? Abin da ya ma annabi kenan. In za a yaƙi suna baya. Kun tuna ran na an je wani yaƙi, suka zauna suna cewa ji alaramomin nan masu tula-tulan ciki, ba su iya komi ba sai ci matsorata. Wani sahabi ya je ce wallahi sai na gaya ma annabi. Suka ce je ka faɗi mana, in ma kira ba kawai tsara shi za mu yi ba. Sahabin na zuwa sai taras aya ta sauka. Munafikin ya bi baya sai taras annabi yana karanta aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce yanzu Allah da ayoyin Allah da manzan Allah kuke mai izgilanci? Ce ba wani hanzarin da za ku kawo, kun zan kafire bayan da kun yi imani. Kalli wannan al'amarin, me suka ce? Alarammomin nan zagin wasu ustazai suka yi, domin zagin wannan ustazan yana kaiwa zuwa ga raunata al'amarin addinin Allah. Jiyan da Allah ya ɗauki yaƙin gaba ɗaya mai da kan shi, ya ce kul abillahi, domin in ka zidda mutuncin wane da ke da'awan abi Allah, to kai tsaye kana cewa kar abu Allah ne, domin shi ne zai isar da saƙon Allah. Sai mutum ya ce ai shi ba faɗa yake da addini ba, yana faɗa da wane ne. To nuna mana katangan addini mai ta tokarinta, sannan a fassara cewa muna faɗa da katangan addini. Ko akwai wani bishiyan addini ne da za ka je kana faɗa da shi a ce kana faɗa da addini? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu waɗanda suka kashe Malam Albani da Malam Ja'far da Malam Ɗan Meshiya da sauran salihan bayan da suke kashewa, duk waɗannan ba faɗa suke da addini ba. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru, ba wani hanzari da za ku kawo, kada kafartum ba'da imanikum. Kaga sun taka matakin imani ma, Allah madaukin sarki ya ce kuma sun yi radda. In kuma aka dawo yaƙi, still ma a nan sai su tsaya a baya a karan farko, suna kitsa kuma wani saƙo za su shiga da shi cikin gari. Idan suka kitsa sai su yi gaba, su za su fara isa cikin gari domin su je su tallata me suka zo da shi. To suna nan sai suka ce wannan yaƙin ba rahoto. Suna waigawa baya sai suka ga annabi can na dab da shiga gari, ga Aisha kuma a raƙumin wani daga cikin sahabbai. Ya suka ce ya labari ya samu, ai kawai a je a danna mata ƙagen fasikanci kawai ya isa, daga nan ma a rugurguza al'amarin shi kawai da. Suka shiga gari suka yada maganan nan baki ɗaya, sai da aka yi wata guda cir ana yama ɗiɗi da wannan zance a cikin garin Madina. Allah maɗaukin sarki kuma ya daina wahayi. Kuma shi annabi wa ma yantiqu me da abin da zai ci, ya kira wani, ya kira wani, ya kira wani. Mistahin ɗa ne na yar Abubakar, yana daga cikin masu yaɗawa. Mahaifiyar shi yar Abubakar ta zo ta kama hannun Aisha suka fita bayan gari, sai ta yi tuntuɓe.
Na dabara irin nasu na manyan mata tsaffi, sai ta ce Allah wadaran Mistahin. Aya ta ce subhanallah, rajulun shahida Badar, mutumin da ya je yaƙin Badar kike ce Allah wadaran shi? Ta ce ai yana daga cikin masu yaɗa maganar. Aisha ce wani magana? Ta ce au, ke kina ina? An yaɗa ko ina a garin nan an ce kin yi kaza. Tana gaya mata, Aisha ta yanke jiki ta suma. Tana farfadowa zazzafi mai zafi ya kama jikinta. Ta ce irin yadda annabi ya saba lallashinta da tausasa mata, sai ta ga ba ta samu. Sai dai annabi kawai ɗan ɗaga labulan ɗaki ce sanniya jiki ya gaba. Ta ce ya Rasulallah, a bani izini in je gida in yi jinya. Tare da haka annabi yana zuwa gidan ya zauna. Hassan ibn Thabit sai da ya shiga cikin wanda suke yaɗa wannan maganar. Hamnatu yar Jahash, kanwan Zainabu yar Jahash, sai ta shiga ciki. Ga Mistahin, duk sun shiga ciki. Abubakar ran nan ya je gidan ya kira Aisha, ga Abubakar, ga annabi, ga Ummu Roman. Suka ce Aisha, in kin san kin wannan abin ki faɗi, a tsarkake ki. Ta ce Allah maɗaukin sarki ya san ban yi ba, amma zuciyanku ya riya maku wani abu, duk abin da na faɗi ba za ku gazgata ni ba, amma zan yi haƙuri da wannan halin da nake ciki. Wallahul musta'an ala ma tasifun. Allah kaɗai zai taimaka min akan abin da kuke riyawa. Tana komawa ta kwanta, annabi bai bar gidan ba sai ga aya ta sauka. Innal ladhina ja'u bil ifki, waɗannan da suka taho da wannan kiran ƙaryan, usbatun minkum, wata gayya ce daga cikinku. La tahsabuhu sharran lakum, wannan ya maɗi da ake yaɗawa iyalan gidan Abubakar, kar ku zaci wannan sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, wannan alkhairi ne gare ku. Gashi an saukar da Alkur'ani madaddaharu yuqra'u, tsawon zamani za ta karantawa barrantan yar gidanku. Usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Sai Allah ce li kulli imri'in minhum, kowane mutum ɗaya daga cikin su waɗanda suka yaɗa magana, maktasaba min al-ithmi, kamo shi a mai bulala gwargwadon laifin da ya yi, bulala 80 ne. Amma wallazi tawalla kibarahu minhum, commander in chief, oga kwata-kwata na yaɗa ɓannan, shi ko lahu azabun azim, wannan yana da azaba mai girma. A rabu da shi kawai. Ko tir annabi ce mai ba, matar annabi. Abu Ayyub al-Ansari gidan shi ya shiga, sai matan ta ce a'a mai gida, ka ji labarin da ake yadawa a gari? Ya ce bai ji ba. Ai an ce a, ya ce ke za ki iya yi? Mun gano wannan da kyau ko? Ke za ki iya? Ta ce ba za ta iya ba. Ya ce Aisha ba ta fi ki daraja ba. Ya ce abincin da na shigo ciki ma ci a gidan na fasa ci. Ya fita abin shi, ci maganan banza. Sai da Allah ya ba mashi. Laula isami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu haza ifkun mubin. Dan me mumine mazansu da matansu da suka ji wannan ya maɗe ɗin ba su yi kansu zaton alkhairi sun ce wannan ƙarya ba ne. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Su ko masu kiran ƙaryan dan me ba zo da shaidu huɗu ba? Fa idh lam ya'tu bi shuhada, cin da sun gaza zuwa da shaidu huɗu, fa ulaika indallahi humul kadhibuna. Waɗannan har a wajen Allah maƙaryata ne. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya ta jin kunnun masu imani. Mun gano wannan da kyau. Shi yasa duk in ka ji irin wannan magana ana yama ɗiɗi da ita, wallahi ka iya bakinka. Ƙarshe dai kaf Allah sai ce ya'izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa in ka ji wallahi ka iya bakinka. In ko ba haka ba, ka shirya fa za ka maimaita gaban Allah. Mahallin shahid, wallazi tawalla kibarahu.
Kaga wannan zaka yanke ka ce dan wuta ne. Haka Allah da ya ce zarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhu min haythu la ya'lamu. A can da Allah ya ce me? A wa zarni wa man khalaqtu wahida waj'altu lahu malan wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an kalla innahu kana li ayatina. To shi ma wannan kace dan wuta ne, baka da wani abu. Mun gano wannan da kyau ko? Amma in ba haka ba, ka kallo wani ka ce wani dan wuta ne dan yana aikata abin da ba daidai ba, za ka jefa kanka cikin haɗari. Al-imam Muslim ya ruwaito hadisi, wani bawan Allah ya kallo wani mai sabo, shi kuma ya kalli aikin kirkin shi, sai yake cewa Allah madaukin sarki ba zai gafarta ma wani ba. Allah yake cewa cikin hadisi kudisi, man alladhi yata'ala alayya alla aghfiru li fulanin. Wane ne yake tsayayya yake karambanin aran bakin mu ya ci albasa cewa wai ba zan gafarta ma wani ba? Faqad gafartu lahu. Allah ce na gafarta mashi. Kai kuma sarakin karambani, Allah ce na ɓata aikinka. Iza ka yi a hankali. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan shimfiɗa da sharan fage da malaye mana kenan, sharhu sunna ɗin kenan. Qala shaykhul Imam al-Husayn.